Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Wannan ƙalubale ne babban ƙalubale a gare ku ma'abota shirya fina-finan Hausa, musamman ma kuwa ɓangaren Kannywood. Lallai babu shakka wannan al'amari ya babbaya da ƙura, inda masu kallo suka fara cin gyaran waɗanda suke shirya fina-finan wanda su ba su gano gyaran ba. Wannan al'amari babban al'amari ne yayin da aka binciko wata ƙura da take nuni a bisa cewa lallai babu shakka ta yi ta'ammali da yanayin yadda aka shirya abin ne ba a daidai ba. Yanayin yadda aka shirya shirin fim ɗin Labari Na a wannan lokaci, an samu wani sin da aka samu babban gyara a ciki. Wannan kuma kuskure ne wanda ya kamata a ce an magance shi, wanda kuma su 'yan kallon su da kansu suka binkiɗo wannan al'amari. Faruwan hakan gaskiya za mu iya cewa faruwan babban naƙasu ne a dangane da 'yan masana'antar Kannywood ɗin, duba da cewa ya kamata a ce ana samun ci gaba. Idan kai duba da irin fina-finan da ake fitarwa a ƙasashen waje waɗanda suke makwabtan ma ƙasashen mu, ba sai an je daga su America ga sauran waɗanda aka samu ci gaba ta ɓangaren fim ɗin ba, lallai babu shakka za a ga akwai bambancin abin da ake yi tsakanin su da namu. Za a ga kuma suna yin komai da komai a bisa ƙa'ida ne. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin wannan wanda kuskure ne, ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar. Babban makasudin da ya sa 'yan kallo suke kalubalantar waɗanda suke shirya fina-finai na yau da kullum irin yanayin rashin ci gaban da ake samu a dangane da masana'antar ta Kannywood ne. Kamar wannan lokaci da aka samu wani tasgaro a cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango, yanayin yadda aka hango ta ɓaraka wanda ake ganin cewa babu yadda za a magance wannan ɓaraka idan dai har ba ana sanar da jaruman ba, ba tare da cin fuska ba. Yanayin su ma da aka sanar da su ɗin ba ana nuna cewa an ci masu fuskar ba ne ko kuma ana nuna cewa sun gaza, a'a, ana dai daɗa tunasar da su ne a dangane da cewa su san 'yan kallon su, masu kallon su na yau da kullum sun san me suke yi. Haka zalika suna bibiyar su kuma suna gane kurakuran da ake yi a cikin fim ɗin. Kamar a wannan lokaci a cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango, yadda aka hango Ummi Karama ta shiga ɗaki lokacin da take ƙoƙarin shirin neman Haidar. Yayin da take shirin neman Haidar ɗin, wata waya ce ta daban a hannunta kafin ta shiga ɗakin. Lokacin kuma da take neman Haidar ɗin, sai aka ga ta sanja wayar tata da take yin kiran Haidar ɗin, wanda daga ƙarshe aka gaya mata Haidar ɗin yayi haɗari. Hakikanin gaskiya wannan tasgaro ne ƙwarai da gaske a matsayin masu shirya fina-finai, matsayin masu tantancewa, a ce kuma ba za a tsaya a aiki mai kyau ba. Lalle babu shakka 'yan kallo sun fara kawo ƙalubalensu a dangane da irin abubuwan da ake musu, wanda kuma hakan kamar za mu iya cewa yana da tasirantuwa da irin yanayin fahimtar fina-finan da suke yi na yau da kullum. Lallai babu shakka yana da kyau a gyara, duba da yanayin wannan kuskuren babban kuskure ne, yanayin canjin wayar da aka gani a hannun Ummi Karama ɗin, wanda kafin ta shiga ɗaki iPhone 13 Pro Max ce, wanda kuma bayan ta fito sai aka ga iPhone 10. Lallai babu shakka akwai babban matsala, kuma wannan babban ƙalubale ne. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.